Gwamnan Kano ya fice daga jam'iyyar NNPP. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya fice daga jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP), inda ya ce rikicin cikin gida ne ya sa shi ficewa daga jam'iyyar. Wannan na ɗauke ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya sanya wa hannu a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce gwamnan ya miƙa takardun murabus ɗinsa ne ga shugaban NNPP na mazaɓar Diso Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale, wadda za ta fara aiki daga ranar 25 ga watan Janairun 2026, wato yau Lahadi kenan da muke ciki. Gwamna Abba ya gode wa jam'iyyar bisa damar da ta bashi da kuma goyon bayan da ya samu tun daga shekarar 2022. Sai dai ya ce rikicin shugabanci da shari'o'i a kotu sun raunana jam'iyyar tare da raba kan mambobinta. Ya ce ya ɗauki matakin ne bayan dogon tunani, inda ya ce zai ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Kano. Sanarwar ta kuma bayyana cewa mambobinta 21 na Majalisar Dokokin Jihar Kano, mambobi 8 na Majalisar Wakilai da shugabannin ƙananan hukumomi 44 sun fice daga jam'iyyar NNPP tare da gwamnan. Sakataren NNPP na mazaɓar Diso Ciranci, Kabiru Zubairu, ya tabbatar da karɓar takardar murabus ɗin gwamnan, ya kuma yaba wa gwamnan bisa nasarorin da ya samu a ɓangaren gine-gine, kiwon lafiya, ilimi da bunƙasa tattalin arziki. Shin menene ra'ayinku bisa wannan ficewa da gwamnan jihar Kano ya yi, Abba Kabir Yusuf? Ku sa mana ra'ayoyinku a inda ya dace. Wannan na zo muku ne daga Nigerian Update da Abba Hassan TV.